Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mayya, babi na 8. Mai waina ta karaf ta ce ƙwarai kuwa ta gan shi. Don ya zo siyan waina ba ta saida ba, yanzun nan ya sha kwana. Khadija ba ta kammala jin bayanin ta ba ta yi hanyar da ta nuna mata da gudu-gudu sauri-sauri. Mai waina ta ce kun gani ko? Shi ya sa ba na saida wa yaran da ban yarda da su ba. Ga shi nan ya sato kuɗin mamar shi yana neman saka ni a ciki, Allah ya kyauta. Idris yana zuwa shagon ya tarar da akwai mutane, don haka dole ya bi layi shi ma kafin a zo kan shi. Tun daga nesa Khadija ta hango shi, bakin shago kuma daidai lokacin da ya samu shiga shagon, don haka ta ƙara uban sauri ta cin masa. Daidai ya miƙa 500 ɗin ta amshe daga hannun shi ta fara wanka mashi mari tun daga bakin shagon. Don ubanka ka san kuɗin menene wannan da za ka kashe? Kai da kwata-kwata ba hankali a tare da kai. Burinka ka kashe kuɗi, to yau da ka kashe su da yanzu kana kwance don ubanka. An kusa kai ka kabari. Wuce mu je kafin na ƙara watsa maka mari. Sumi-sumi yaron ya wuce gaba tana bin shi a baya, tana ci gaba da masifa. Daidai wajen mai waina suka gifta, mai waina ta ɗaga kai ta ce kun gani ko? Da na saida mashi da yanzu da ni ake wannan rigima. Ga shi matar 'yar gidan mayu ce. Mutanen wajen dai kowa da abin da yake faɗa. Khadija na jin su, amma bata ce komi ba ta wuce. Sai da suka kai ƙofar gida ta ci karo da Malam ya fito neman su. Domin kuwa ya shiga gidan Aisha ta faɗa mashi abin da ya faru. Shi ne ya ce bari ya zo ya duba. Da 'yar fara'a Khadija ta ƙaraso tana mangarar ƙeyar Idris a kan ya wuce gida ya sha koko. Malam ka gan ni na yi abin da ban taɓa ba ko? Wallahi wannan yaron ne an yi aike da kuɗi ya kama yana niyyar kashe su. Ga kuɗin ba kaɗan ba, ₦500. Malam ya ce ai fitowar da na yi ku zan je nema. Ban san menene yake damun yaron nan ba, baya jin magana kwata-kwata. Khadija dai da har lokacin tana sauke ajiyar zuciya ta ce sai addu'a. Ta yi cikin gida, Malam ya biyo ta a baya. Dama sauran yaran duk sun yi kari, kuma ranar akwai makarantar boko. Don haka ko da suka kammala shirin makarantar suka yi suka kama gabansu. Shi kuwa Idris ya ƙudurta a ransa sai ya ɗauke wannan 500 ya kashe, tunda har aka buge shi a kanta sai ya kashe ta, sai dai shi ma a kashe shi. Don haka sai da ya gama dukkan shiriritar shi tukun ya ɗauko jakar makarantar. Khadija kuwa 500 ɗin na haɓar zaninta ba ta kwance ba, saboda ta san halin wannan yaro, da baƙar zuciya, don haka ta ƙi rabuwa da ita. Duk iya duban da Idris ya yi wa kuɗin bai gan su ba. Hakan ya sa ya fito ɗakin yana zumbura baki ya fita ya bar gidan. Kuma ba makarantar ya tafi ba, wajen wasan shi kawai ya tafi. Khadija na ankare da shi, a ranta kuwa tunanin yacce za ta shuka wa Shafa rashin mutunci take yi. Domin ta tabbatar ko ba a faɗa ba 500 ɗin da ta bata ce ta dawo mata da ita tsabar rainin wayo. Shawara ta yanke akan anjima dole za ta gana da ogansu, domin wannan masifa ta fara isar ta. Kwata-kwata ta fara fita hayyacinta. Tun bayan da Aisha ta koma asibiti aka ce ba ta da wata matsala, daga nan ta samu kwanciyar hankali. Domin ta ji ana labarin wankin ciki da irin wahalar da ake sha idan za a yi. Shi ya sa ta tsorata sosai. Amma yanzu kam alhamdulillahi ba ta jin damuwar komi. Malam ko da ya kammala abin da yake yi shi ma shiri ya yi ya fice ya nufi kasuwa. Gida ya koma daga Aisha sai Khadija. Suna zaune suna firar jefi-jefi sai ga yaran Shafa sun shigo tallar gyaɗa. Dama ita Shafa ke saidawa. Ai kuwa Khadija ta kira su ta ce su kawo. Suka shigo suka gaishe su suka ajiye gyaɗa. Khadija ta ce su zuba mata ta 200 su kawo canjin 300. Yara suka dinga tsalle da murna za a siye musu gyaɗa. Don duka ta 400 ce kuma sun yi cinikin ₦150. Sai da suka zuba mata gyaɗa ta ɗau rabi ta ba Aisha rabi. Suka ce ba canji, ɗaya za ta tsare ɗaya kuma za ta je gida ta samo canji. Da shigar Sailuba gida ta kai wa mamanta 500 a kan ta ba da canji an siyi gyaɗa. Shafa tana washe baki ta fito ta ce yau kun fita da sa'a kenan. Waye ya siyi har ta 200? Yarinya ta ce ai maman yara ce ta gidan su Malam.
Sakin 500 ɗin Shafa ta yi ta maida ɗaurin zanin da ta kwance da zummar ba da canjin. Wato wannan shegiyar matar so take yi ta ga bayana da zuri'ata. Lallai zan nuna mata asalin kalata, mu je gidan. Ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta ta ce wa Sailuba su je. Suna tafe tana mita. A haka suka ƙarasa gidan su Khadija. Tun daga bakin zaure take ɗura uban ashar. Kun san dai Zamfarawa ba dai zagi ba. Dama daga Gusau aka auro ta.
Khadija na ji ta tashi tsaye tana, "Lafiya Shafa, me ya faru kika shigo kina faɗa?" "Ba dole na yi faɗa ba, ana neman halaka ni da yarana. Tsabar munafunci da ɗaukar haƙƙi. Kin ba ni kyauta na ce ba na so, yanzu kuma don mugun abu kin ba wa yarana. To a hirɗinki, wallahi wahainiyarki ta kiyayi ramata. Na fi ki hauka, wallahi ni ma nan mahaukaciyar kaina ce, ki kula fa. Tun muna mutunci ki cire idonki a kaina da zuri'ata. Idan ba haka ba na rantse da Allah za ki sha mamaki." Aisha da ta saki baki tana kallo sai yanzu ta ɗan gano inda zancen ya nufa. Girgiza kai kawai ta yi a zuciyarta ta ce ai kuwa da alamun asirin abokiyar zaman nata ya kusa tonuwa. Tunda har ta fara taɓo gidan su Shafa. Don duka matan gidan ba su da mutunci, masifaffu ne sosai. Khadija shiru ta yi, kunya duk ta ishe ta, ta rasa bakin magana. Sai da Shafa ta dire zancen kafin ta ce, "Ke Shafa, ki iya bakinki, daga taimako na siyi abin sana'ar ku shi kenan sai sharri ya biyo baya. To ba ke kika fara yi mana wannan sharri ba, ko kin manta sunan gidanmu? Amma har yanzu babu wanda aka taɓa kamawa a gidan namu yana maitar." Shafa ta caraf ta ce, "In ji uban wa? Nan Mamman yayanki aka kama shi yana rawar mayu a bayan gidan kansila can ƙarshen gari. Ya yi tumbur haihuwar uwarshi yana rawar maita." Khadija cije leɓe ta yi ta zuba wa Shafa ido. Ganin tana neman ci mata mutunci ya sa ta fara maida mata martanin dukkan maganar da ta faɗa mata. Kafin ku ce mi kokawa ta sarƙe tsakani. Aisha da ƙyar ta samu ta raba su, kowacce tana ƙoƙarin ƙara jawo 'yar uwarta. Shafa ta ce, "Wallahi in dai na haihu 'yar halak sai na ga bayanki kafin ke ki ga bayana. Mu zuba ni da ke, shege ka fasa." Khadija kuwa shewa ta yi ta ce, "Oho dai, halin kowa zai fito, kuma wannan maganar da kika yi ko ciwon kai na yi sai na yi shari'a da ke, saboda ke kika furta. Dama an ce baki shi ke yanka wuya, mu zuba mu gani, shege ka fasa, ɗan halak sai yanka." Ta ƙarasa da jan wani munafukin tsoki. Shafa ta yi shewa ta ce, "To mu zuba ɗin, na faɗa na ƙara faɗa sai na ga bayan ki mayya kawai." Ta yi tsuki ta ja hannun yaranta suka yi gida tana tafiya tana masifa. Aisha ta ce, "Maman yara, gaskiya wannan maganar ba abar a yi shiru ba ce ba. Kin ga tunda har hakan ta fara haɗa ku ina ga manya su shiga a yi muku tsakani. Duk da dai na fahimci inda maganar ta dosa. Kuma ke ma maman yara da laifinki. Da kin sani ba ki maida mata kuɗin ba saboda ai ko ni ce zan yi zargin wani mugun ƙullin kika yo mani. Shi ya sa kika nace na karɓa." Khadija ta yi ajiyar zuciya tare da murmushi ta ce, "Ƙyale ta, babu abin da zai same ni sai alkhairi da ikon Allah, aniyarta sai ta bi ta. Ga ta nan ita ce mayyar ma, amma tana faɗa wa wani shi ne mayen." Aisha ta ce, "Allah ya kyauta." "Amin." Daga haka kowacce ta yi ɗaka, gyaɗar da ba a ƙarasa cinyewa ba kenan. Don wajen kokawa suka zubar da sauran ta tire ɗin, ita ma ba a kwashe ba tana wajen. Khadija ta yi takaicin abin da Shafa ta yi mata ƙwarai da gaske. Kuma ta ɗauki aniyar sai ta ɗau fansa. Ita ba ta furta ba amma lallai sai ta yi mata abin da sai ta yi da na sanin faɗa mata waɗannan maganganu. Ta yi niyyar ajiye maita, amma yanzu ta fasa ba za ta ajiye ba. Za ta ci gaba, duk wanda ya mutu kwanan shi ne ya ƙare. Ko don ta ga bayan Shafa da zuri'arta sai ta ci gaba da harkar nan. Saboda haka dole an jima ta gana da shugabansu. Shafa haka ta ƙarasa gida tana ta masifa. Duk wanda ya tambaye ta lafiya sai dai ta ce bai shafi mutum ba. Don haka kowa ya zura mata ido har da matan gidan nasu. Sai da ta kammala masifar ta tukun ta yi shiru don kanta. Inda a ƙarshe ta gargaɗi yaran da kada wacce ta ƙara kai wa maman yara tallar kayanta. Idan ba haka ba sai ta ci uban wanda ya kai. Kasancewar yaran sun tsorata da yanayin da mamar tasu ta shiga, sai suka gyaɗa mata kai kawai don suna tsoron su sha jibga. Aisha ko da ta shiga ɗaki neman mafita ta fara. Tana gudun ta sanar wa Malam ya ce ta yi mata sharri. Ta fi so idan aka kama ta dumu-dumu sai ta faɗi dukkan abin da ta sani. Ciki kuwa har da mutuwar Inna da ta sani. Don ko rantsuwa ta yi ba za ta yi kaffara ba. Akwai saka hannun Khadija a kisan Sani. Ganin ba ta da wata mafita ya sa ta share zancen. A kan lallai yau bari yaranta su dawo dole ta ja musu kunne sosai a kan karɓar abu hannun Khadija. Idan sun karɓa ma su riƙa kawo mata kada su cinye su kaɗai. Ganin ta samu mafita ya sa ta haye gado ta yi kwanciyarta. Kasancewar rana ba ta yi ba kuma yau abu mai sauƙi za ta dafa, don haka ta kwanta domin ta ɗan huta.
Khadija banda sintiri babu abin da take yi a ɗakin. Ƙarshe dai ta yanke shawarar yau za ta je ta haɗu da yayanta Mamman kafin ta haɗu da shugabansu anjima. Ita ma da wannan shawarar da ta yanke ta samu bacci ya ɗauke ta. Misalin ƙarfe 12 na rana, Khadija ta ji wayarta tana ƙara. Hakan ya sa ta tashi daga baccin da take yi tare da ɗaukar wayar. Ganin lambar ƙawarta wacce suka taso tare ce ya saka ta ɗauka da hanzari tana mai washe haƙora. Manya-manya in ji ƙanana-ƙanana, cewar Khadija. Daga ɗayan ɓangaren Jamila ta ce, haba, ai wallahi na yi fushi. A ce wai yaronmu ya rasu amma sai dai na ji a bakin mutane kin kasa sanar da ni haka. Aminta ta ce, fi sabilillahi. Yi haƙuri Aminiya, wallahi kin san dai mutuwar yaro akwai tada hankali. Duk na rikice, shi ya sa ba ma ta wayar nake yi ba. Amma ina neman afuwa. Ai shi kenan. Dama kiran ki ne na ce maki to na haihu na samu 'yan biyu duk maza. Wata uwar guɗa Khadija ta rangaɗa wacce ta yi sanadiyyar tashin Aisha daga bacci. Kai masha Allah alhamdulillah. Ai kuwa dole na zo Gusau suna, da izinin Allah wannan karon da ni za a yi sunan yarana. Ta ƙarashe maganar da dariya. Jamila ta ce, to Allah dai ya sa, domin haka kike faɗi kullum, sai lokaci ya yi ki ce kina da uzuri. Wannan ma na faɗa miki kawai ne don kar ki ji a gari. A'a ƙawata, wannan karon insha Allah kwana 2 zan yi a Gusau. Abu namu maganin a kwaɓe mu yara biyu, ai ki shirya wa zuwa na Gusau insha Allah. To shi kenan, ina nan ina zuba ido. Na manta ban tambayi yaushe aka yi haihuwar ba ai. Yau kwana 2, ranar Asabar aka yi, kin ga nan da kwana 5 suna. To ai kuwa insha Allah zan zo, hada matar gwamna tun da ranar babu makarantar boko. To Allah ya kai mu, daga haka suka ajiye wayar. Khadija waje ta fito tana hamma, inda Aisha ta tare ta da maman yara. Lafiya dai ko na ji kina guɗa? Don guɗar ita ta tashe ni a bacci. Ke dai bari gwaggonsu. Ƙawata Jamila ce ta haifi 'yan biyu duk maza. Shi ne kika ji na rangaɗa wannan guɗar. Aisha a zuciyarta ta ce an samu wanda za a kama kenan. A fili kuwa sai ta ce masha Allah, Allah ya raya tana washe baki. Amin amin, ai wannan karon insha Allah sai na je suna. Na gaji da gorin da take yi mana kullum. Gaskiya dai kam ya kamata ki je, don amintarku da Jamila ta ci a ce wannan karon dai kin je Gusau ɗin nan. Ai bari ma Malam ya shigo na shaida mashi. Ko da yake ina son zuwa gidanmu, bari na kira shi a waya kawai. Kiran shi ta yi, sai dai har ta kammala ringin bai ɗauka ba. Sai a lokacin ta lura da sallar da ake yi masallacin ƙarfe 1. Don haka ta ce yana sallah, idan ya fito zai kira ta. Daga haka ta ɗauki buta ita ma ta kama alwala. Mamman, ina kiran ka da babbar murya a kan ka ja wa ƙanwarka kunne. Idan ta ce za ta yi mana taurin kai daidai yake da rasa rayuwarta ita da ahalinta, ciki kuwa har da ku. Domin ka san sharaɗin da na gindaya muku tun farko kafin ku ba ta, shi ya sa ban ba ku ainihin maitar kun ba ta ba, sai na jarraba aikinta na gani tukun. Amma tun da ta fara nuna taurin kai dole ta bi dukkan umarninmu da sharuɗɗanmu. Wannan shi ne ƙarshen magana. Ya shugaba, a yi haƙuri yarinya ce shi ya sa. Amma yau zan same ta za mu yi magana da ita a kan hakan. Ina sauraron ku. Yanzu zan ba ka wannan alewar guda 10 ka kai mata. Duk wanda ta ba wa alewar ya sha to tabbas zai kama maita. Matuƙar ta bayar da ita duka ga mutane daban-daban ba a samu matsala ba to zan ba ta cikakkiyar maita, irin wacce kuke a kai a yanzu. Dariya Mamman ya yi ya ƙara risinawa ya ce, mun gode ya shugaba. Daga haka ya ɗebo alewa ya ba shi, ya tashi ya kama hanyar gida. Har ya yanke shawarar ya tafi gida kuma sai ya ga ƙara ya wuce wajen Khadija ya kai mata saƙon, yanda za ta fara aiwatar da aikinta da wuri. Don haka bakin ƙofar gidan ya tsaya ya yi sallama. Kasancewar dukkansu suna zaune a wajen kuma Khadija ta shaida muryar shi ya sa ta ce shi kenan ma, dama saboda shi zan je gida anjima, yanzu tunda ya zo bari na je. Mayafinta ta ɗauka ta yi wajen. Yana tsaye jikin bishiyar da ke ƙofar gidan nasu. Kasancewar akwai mutane a layin tun da hantsi ya yi ya sa Khadija ta ce, Yaya Mamman, bari na buɗe ɗakin yaran nan mu yi magana. Saboda dama ina neman ka, akwai maganar da za mu yi da kai. To babu laifi, ni ma maganar ce ta kawo ni. Daga haka Khadija ta buɗe ƙofar ɗakin suka shiga. Gaisawa suka yi kafin Mamman ya fara magana.
Khadija, shugaba ne ya aiko ni wajenki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.